Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar NNPP da ƙungiyar Kwankwasiyya, Anas Abba Dala, ya bayyana cewa wadda yake da kwalitin da zai iya kayar da Abba a jam'iyyar APC a zaɓen gwamna a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Yayin da yake zantawa da a gidan rediyo na Freedom Kano, Anas Abba Dala, fitaccen ɗan siyasa daga ƙungiyar Kwankwasiyya da ma jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa rankatakaf jam'iyyar APC a jihar Kano ba wadda isa ya kayar da Abba a zaɓen gwamna na 2027. Ya nuna cewa Abba gwamna ne wadda talakan Kano ke farin ciki. Hakan na zuwa ne yayin da jam'iyyar APC na jihar Kano ke bayyana ra'ayinta na ƙwace mulki a hannun Abba a zaɓen 2027. Anas Abba Dala ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da Freedom Radio game da siyasar jihar Kano. Kamar yadda za ku ji ɗan takaitaccen bayaninsa.
Jam'iyyar APC, billahi lazi la ilaha illa ba wanda yake da ingancin da zai iya kayar da Abba. Gwamnan Kano na yau, billahi lazi, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, ba wani wanda yake da quality da karamci da soyayya ta al'umma Kano da zai iya kayar da mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wallahi babu shi. Duk APC Kano, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, APC Kano kaf ba wani wanda yake da quality, yake da karamci, yake da soyayya al'ummar Kano daga mai girma gwamna Injiniya Abba Gida Gida za su ajiye Abba Gida Gida su
A wani hannu kuma ya ku ji wata kotun majistare da ke titin Ibrahim Taiwo a Kaduna ta gurfanar da wasu mutane 10 da suka hada da kaka bisa laifin yi wa wata nakasasshiyar yarinya 'yar shekara 16 fyaɗe a ƙauyen Likoro da ke karamar hukumar Kudan. Waɗanda ake zargi, a cewar rahoton farko da aka samu, sun ce wacce aka yi wa fyaɗen an yi ta aikata fyaɗen a lokuta daban-daban ta hanyar yaudara da kuma lallashinta zuwa wurare daban-daban inda suke da masaniya game da ita. Lamarin ya haifar da samun ciki, kuma wadda aka yi wa fyaɗen ta haifi namiji watanni 4 da suka wuce. Ɗan sanda mai gabatar da karan, Inspector Yusuf Ailemu, ya ce matakin ya saba wa sashi na 257 na kundin laifuka na jihar Kaduna. Ya ce a cewar rahoton farko da aka samu a ranar 27 ga watan Oktoba na 2024 da ƙarfe 6:30 na yamma, wani Usman Yusuf ya rawaito cewa ya gano cewa kanwarsa Fatima Mai Kanti na ɗauke da juna biyu na wata 6. Ya ce a lokacin da aka tambaye ta, ta bayyana ci wurare daban-daban a lokuta daban-daban waɗanda ake zargi sun yi lalata da ita ne sun kai ta wurare daban-daban a ƙauyen inda ta samu juna biyu, hakan ya sa ta haifi yaro. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.